Wa ta'ala. Wannan tsakure mana cikin sunayen Allah da siffofin Allah. In kana so ka ga tattaunawa a cikin siffofin Allah mai tsaho, ka koma cikin Aqidatul Wasatiyya ta wato ainihin a Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Idan kana nema magana kuma akan Asma'ullahi, ya suna Asma'ullahi al-Husna, shi kuma ka nemi Kitabu Asma'illahi al-Husna na Imam Ibn Hazm az-Zahiri al-Andalusi al-Qurtubi rahimahullah. Malamai sun yabi wannan littafi. Ɗaya daga cikin magabata ce, ban taɓa ganin littafi da ya magana akan sunayen Allah kamar Asma'ullahi al-Husna na Abu Muhammad ba. To amma sai dai ban sani ba ko ana samu, dan nima ba ni da shi ko da PDF. Idan kana nema a baya-baya, da akwai littattafai da suka yi kyau kamar Qawa'idul Muthla na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin fi Asma'illahi Al-Husna, abu ne mai littafi ne mai kyau. Sheikh Nasir Sa'di shi ma yana da rubutu a cikin Asma'ullahi Al-Husna. Ana ganewa? Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa cikin Asma'ullahi Al-Husna. Sannan kana so ka haɓaka soyayyarka da Allah da ganin girman Allahnka, ka ringa karanta rubuce-rubuce da aka yi a cikin Asma'ullahi Al-Husna da shuru, kamar Sharhu Qawaidul Musla na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, kamar shi na Sheikh Nasir Sa'di da sauransu, da za su kama sunan, su kama inda aka ambaci sunayen da sharhin ma'anar sunan. Wannan yana sa ka san girman Allah, ka riƙa jin girman Allah, imaninka yana haɓaka. Ana ganewa? Sannan wannan zai taimake ka wajen gane lugar addu'a. Duk lokacin da kake da wata buƙata, kai tsaye ka san sunan da za ka ɗauko ka roƙe shi da shi. Ana tare da ni? To, mu dawo. Malam zai shiga yi mana magana a cikin al'imanu bil qada'i wal qadar, imani da ƙaddara. Me ake nufi da wato ainihin alƙadar? Me ake nufi da ƙaddara? Shine abin da Allah ya zartar zai faru daga farkon halitta zuwa ƙarshenta. Wannan shine abin da ake cewa ƙaddara. Ana tare da ni? Shi ake cewa ƙaddara. To ita kuma duk abin da Allah ya zartar zai faru, sai da ya keta wasu maratib guda huɗu, wa'anda ake ce da su maratibul qadri. Maratibul qadri. Abu na farko, al'ilmu. Abu na biyu, alkitaba. Abu na uku, almashi'a. Abu na huɗu, alkhalq. Me ake so a ce ma? Wannan zaman da muka zo muka yi muna wannan karatun ko, tun kafin Allah ya halitta halitta, tun babu kowa babu komai, Allah ya san za mu zo mu zauna. Ƙarfe kaza, rana kaza, ga watan kaza, da wane da wane, wane zai sawo kaya kaza da hula iri kaza, mai zane kaza, wanda kayan nasa an ɗinka su ne da yadi kaza, da zare mai tsaho kaza, zaren ma wane ne zai tufka zaren, audigar da za a ɗinka wannan, za a yi wannan kayan a gonar wane za a noma ta, in aka noma ta a kai kamfanin wane, wane ne zai saƙa audigar. Allah ya sa an gane. Za a hau jirgi kaza, a kawo kaza, a siyar a kasuwa kaza, ya je ya siya, kowa ne ya siya, ya sa, ya cire kwance ya bashi. To wannan rigar filla filla da ita zai zo, in ya zo zai zauna a daidai guri kaza, zai sukwaya kilomita kaza zai cike a zaman da zai yi, har su zauna su tashi, zai shaƙi numfashi. Allah ya san komai. Da ya sani kuma sai ce wa alƙalami, to rubuta. Sai Allah ya rubuta. A kai sai alƙalami ya rubuta. Shine martabatul kitaba, martaba ta rubutu. Ana ganewa? Yawwa, martaba ta rubutu. Sannan bayan kitaba, Allah ya sani kuma ya sa an rubuce a Lauhul Mahfuz. Sannan almashi'a, bayan ya sani ya rubuta, sai da ya so ya yadda mu zo mu zauna, sannan aka zo. Sannan Abin ya faru. Bayan ya yadda za mu zo mu zauna, sai kuma ya halicci zama. Allahu khaliqu kulli shay, shi ya halicci komai, har zaman da muka zo muka yi sai ya halicce shi. To sai kaga ya faru. To wannan ma ba akwai wanda suka ce duk ba haka ba ne, Allah bai ma san, duk bai sani. To shine malam zai musu raddi. Dama kuma in kun tuna, ai abin da ma aka soke shi da shi kenan, ya ƙulu fil qadari. Ana ganewa? To gashi malam zai yi mana magana. Mu shiga mu ji me ya ce. Malam ya ce ahata ilmuhu bil umuri. Ahata, ya mamaye, ya game. Me ya game? Ilmuhu, ilimin Allah. Me ya game? Bil umuri, da al'amura baki ɗaya. Duk wani al'amari. Yanzu atishawa ba al'amari ba ce? Ba Allah yana sane da ita. Numfashinka al'amari ne, Allah duk wani lamari Allah yana sane da shi. Wa anfaza, kuma ya zartar, fi khalqihi, dangane da halittarsa, sabiqal maqduri, abin da ya ƙaddara tun a baya. Me ake nufi a haɗa ilmuhu bil umuri? To kun ga wannan a haɗa ilmuhu bil umuri wace martaba ce? Martaba ta farko ta me? Al'ilmu. Ya san komai tun kafin ya yi halitta, shine a haɗa ilmuhu bil umuri, ya san komai. Me ake nufi? Bari ku ji abin da malamai suka ce. Suka ce abin da ake nufi annallaha ta'ala a haɗa bi kulli shay'in ilma, ya san komai. Fala ya'zabu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ard. Daidai da ƙwayar zarra ba ta ɓacewa Allah, Allah yana sani. Fa'alima Allahu azza wa jalla muhitun bi kulli shay'in min al mawjudati wal ma'dumati. Ya san duk abin da akwai shi da abin da ma babu shi. Wal mumkinati wal mustahilati, da abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba, Allah ya sani. Fa'alima ma kana, Allah ya san abin da ya faru, wa ma yakunu, da abin da zai faru nan gaba, wa ma lam yakun, da abin da bai faru ba kuma ba zai faru ba, law kana kaifa yakunu, da zai faru ya zai faru. Wa yake da wannan ilimin? Wa annahu alima mal khalqu amiluna, Allah ya san me halittu suke aikatawa, me za su aikata, qabla ay yakhluqahum, tun kafin ya halicce su. Wa alima arzaqahum, ya san arzikinsu. Wa ajalahum, ya san lokacin da, in nace fa ya san arzikinsu, ba ya san kuɗinsu ba, duk wani abu da abin da zaka ci da ruwan da zaka sha duk arzikinka ne, da rigar da zaka mallaka da kaza, duk Allah ya sani. Wa ajalahum, Allah ya san ajalinsu, yaushe za su mutu, a ina, wa kuma me zai kashe su, wa ahwalahum, da halin da za su rayu a ciki, wa a'malahum, da ayyukansu, fi jami'i harakatihim, a duk wani motsi nasu Allah ya sani, wa sakanatihim, da motsinsu da tsayuwarsu da Allah ya sani, wa shaqawatihim wa sa'adatihim, taɓewarsu da nasararsu da Allah ya sani. Wa man huwa minhum min ahlil janna, Allah ya san suwaye ‘yan aljanna, kama ƙala ta'ala alimul ghaibi wa shahada. Ya san suwaye ‘yan aljanna, ya san suwaye ‘yan wuta. Allah Maɗaukakin sarki ice li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya game komai da sani. Imam Abu Huraira ya yi ruwayar hadisi ta hanyar manzon Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce an tambayi manzon Allah an zarariyil mushrikin, dangane da yara ƙanana da suke mutuwa ‘ya'yan mushrikai, sai annabi ya ce Allahu a'lamu bima kanu amilina. Kaga nan ma al'ilmu ne. Allah shine mafi sanin abin da da sun rayu za su aikata. Ka kalla, Allah ya sani da sun rayu musulmi ne ko za su bi iyayensu. Shine Allahu a'lamu bima kanu amilina. Muna tare?
Yawwa. Malam ya ce wa an faza fi khalqihi sabiqal maqduri, kuma ya zartar a cikin halittarsa abin da ya ƙaddara tun can can. Me ake nufi da wannan maganar? Ai abin da ya ƙaddara musu na sharri ko alkhairi shi yake faruwa a cikinsu. Fala radda li qada'ihi subhanahu wa ta'ala, ba wani da ya isa ya kawar da ƙaddarar Allah. To wannan kuma me yake nunawa? Wacce martaba ce min maratibil qadari? Eh? Wa an faza ya zartar alkitaba, bayan ya sani sai ya rubuta, shine ya rubuce. Wannan martaba ce ta wato ainihin alkitaba. Wannan alkitaba ɗin kuma an yi rubutu, an yi kitaba ne fa hawa hawa. Akwai rubutun da aka yi lokacin muna gadon bayan Annabi Adamu, akwai wanda aka yi lokacin muna cikin uwarmu. Na ga bayan gadon bayan Annabi Adamu abin da zai faru, akwai na tun Lauhul Mahfuz abin da zai faru gaba ɗaya duniya. Na gadon bayan Annabi Adamu abin da zai faru da mu ‘ya'yan Annabi Adamu. Sannan an biyo ka cikin uwarka an ƙara wani rubutun, shi kuma abin da zai faru da kai kaɗai, ban da sauran ‘ya'yan Annabi Adamu. Sannan an ƙara biyo ka an yi rubutu kuma na fashin baƙi a rayuwar taka ma duk shekara, wanda ake yi a duk azumi a Lailatul Qadari. Ina ji an gane. Sannan kuma fa an yi na sati-sati, na kullum kullum. Wannan mun gabatar da wata lakca a wani gari can, suna cikin lakcoci na da suke burge ni. Na tattauna akan wannan mas'alar sosai kuwa. Idan 'yan uwa suka samu audio kan ƙaddara, maratibul qadari, komai zai fito fili. Mu ci gaba. Yawwa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Biqadar ba da ka ba ne. Wa khalaqa kulla shay'in, ko wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wannan martabar me muka ce? Martabar me? Alkitaba. Wannan in ka koma cikin tafsirul Qur'anil Azim na Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, ya ce a ƙarƙashin wannan ayar ya tattauna cewa wa'annan ayoyi Ahlus sunna suna yi wa 'yan bid'a na alƙadariya, ba su ne suke kore ƙaddara ba. Na gaya muku ba magana ƙaddara, Allah bai ƙaddara ba, to da shi ake yi musu raddi wa'anda suka ce babu ƙaddara. Imam Ibn Kathir ya ce a ƙarshe-ƙarshen rayuwar sahabbai wannan ƙungiyar bid'a ta ƙadariya suka wato ainihin bayyana. A daga cikin abin da yake nuna mana martaba ta alkitaba, cewa Allah ya rubuce duk abin da mun kar martabar ilm, ai mun ka ayoyi da hujjoji ko? To yanzu kuma martaba ta alkitaba, daga cikin abin da yake nuna mana daga cikin hadisai, abin da Imam Tirmidhi ya ruwaya ta hanyar Abdullahi bin Abbas, wanda kun san hadisin, wanda hadisin ya gulam inni uallimuka kalimat, ko a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Da a ce mutane za su taru don su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai komai ba sai abin da Allah ya rubuta ma. Haka wato ainihin an tambayi wato ainihin Sayyidina Umar dangane da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul A'raf. Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna.
An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. An tambayi Sayyidina Umar dangane da wannan, sai Sayyidina Umar ya ce na ji manzon Allah an tambaye shi akan wannan aya. Faƙala, sai ce, inna Allah khalaqa Adama. Ku kalli wani abu. Allah ya halicci annabi Adam, thumma masaha zaharahu, sai Allah ya shafi gadon bayan annabi Adam, biyaminihi, da damansa. Ashe Allah yana da dama, hannun Allah duk dama ne, an gane? Biyaminihi wastakharaja minhu dhurriyatan, sai ya fitar da wasu tsatso, ‘ya'ya na annabi Adam, wasu zuriya. Faƙala, sai ce, khalaqtu ha'ula'i lil janna, wa'annan na halicce su ne don su shiga aljanna, Allah isa muna cikinsu. Wa bi amali ahlil janna, kuma na halicce su ne don su dinga aikin ‘yan aljanna, ya amaluna, da aikin ‘yan aljannan za su ringa aiki. Thumma masaha zaharahu, sannan sai ya ƙara shafan gadon annabi Adam karo na biyu, fastakharaja minhu zurriyatan, sannan ya fito da wasu zurriya. Faƙala, sai ce, khalaqtu haula'i lin-nari, wa'annan na halicce su ne don su zama ‘yan wuta, don wuta na halicce su, Allah isa ba ma cikinsu. Wa bi amali ahalin nari ya amaluna, da aikin ‘yan wuta za ka ga suna aiki. Kai yanzu baya baka mamaki ka ga wani duk sauƙin aikin alkhairi baya iyawa, duk wuyar aikin rashin mutunci kuma zai yi. Duk abin da ake jin kunya shi babu ruwansa zai yi. Duk abin da ake ɗarɗar ba ruwansa shi zai yi. To alama ce ta yana cikin wannan kaso na biyun da dama don wuta Allah ya yi su. Faƙala rajulun, kawai sai wani mutum ya ce, to ya manzan Allah, fa fimal amal, to me amfanin aiki? Wa je ya kwanta kawai. Idan kana kasan farko kawai za ka aljanna, in kana kaso na biyu kawai kai dan wuta ne. Sai annabi ya ce, inna Allah azza wa jalla iza khalaqa al-abda lil janna, shi Allah in ya halicci dan adam dan ya zama dan aljanna, ista'malahu, to sai Allah ya wana wannan dan adam din ya gara shi zuwa ga yayi aiki bi amali ahlil janna, kaga yana aikin yan aljanna. Shi za ga wasu ko abokanka ko yayan unguwarka, ka ɗauki hanyar neman ilimi da karatu, garinka suke yi sha-sha-sha, wai wannan baka da aikin yi, haka ma suke cewa. Saboda kai Allah ya wana ka ne zuwa ga aikin 'yan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riki wata hanya ta neman ilimin addini, Allah sai ya fuwace mar wannan hanyar ta kai shi zuwa aljanna. To amma shi wani za ga ganin kai bai ma fa yin ba, kuma ma ba zai harka gabansa ta yi taka ba ma, kai din ma shashasha yake ganin kai. Wani ma ya ma tsani duk ɗalibi, za ga ya tsani ɗalibin ilimi, burin sai aibata ɗalibin ilimi. To ya za ka yi ma ɗan wuta ne? Hatta ya muta, har ya mutu, ala amalin min a'mali ahli janna, ya mutu yana aikin aljanna, fa yudkhilahu, sai ya shiga aljanna, fa yudkhilahu bihil janna, sai Allah ya shigar da shi aljanna da wannan aikin nasa. Ku lura fa da karatun, Allah ya yi shi ne dan aljanna, amma ba za a sa shi a aljannar a banza ba, sai ya yi aiki, sai a shigar da shi aljannar dan wannan aikin. Haka kuma in ya halicci mutum dan wuta, ba za a sa shi a wutar haka kawai ba, shi ma kuma sai a wana shi, a gara shi ya je ya yi aikin 'yan wuta, sai ya zo sai a sa shi wutan saboda wannan aikin. Ya yi jahilai ne, jahilai ne. Ai wanda za ka ji yana abin da ya ga dama, kai duk wanda ma gaji yana cewa aljanna ta mai rabo ce, daga cikin alamomi ne na baya cikin masu raba. Ƙwarai kuwa. Saboda da wuya ka ga wanda yake aikin nema aljanna yana cewa aljanna ta mai rabo ce. Za ga suna faɗar wannan ne don ba wa kansu kariyar yin ɓarna su saɓa wa Allah. So suke su nuna wai kai da kake bin Allah ma ba lallai kai ka shiga aljanna ba ma, shi da yake saɓa Allah zai shiga.
Wato tsabar rashin fahimtar Allah ke. In ka fahimci Allah ba baka da matsala. Ka san ni na fi tsoron tsaiwa a gaban kotun alƙalan duniya fiye da kotun Allah. Saboda kotun Allah tana da standard. Kawai abin da kai ka san shi za a yi. Babu kuskuren alƙalami, ba maganar wani lauya ya zo ya juya zance, kana da gaskiya a baka rashin gaskiya, babu. In dai ka san ka yi daidai, to daidai za ka tara. Saboda kaga baka da matsala, ta fi kwanciyar hankali ai. Yawwa. Sannan kuma ita kotun Allah ba ta kama ka da duk abin da baka sani ba, ko kuma ka yi shi a bisa kuskure, ba ta kama ka da shi. Amma kotun wa'annan fa. Kaga kenan shi Allah in ka bi shi iya iyawarka, iya tsoron Allahnka, abin da kai kana ganin shi ne daidai, iya abin da ya riske ka, don Allah yadda Allah ko ka yi kuskure zai ɗaga maka. To amma wancan wanda zai wancan maganar rashin sanin Allah ne. To yanzu mun ji ko Allah ya sani kuma ya rubuta. Malam ice ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ya'lamu, Allah ya san kha'inatal a'yuni, maha'inciyar idanuwa. Me maha'inciyar idanuwa? Idan da zai fake ka kalla dan kauci. Kha'inatul a'yuni ke. To yana sane kana ne abin nan ko ka laɓe a duhu kana kallon mutane, yana ganin ka. Wa ma tukhfi sudur, Allah yana sane da abin da zukata ƙirji wato ainihin ya ɓoye. Fal khalqu amiluna bi sabiqi ilmihi. Fal khalqu, kaga halittu, amiluna suna aiki ne bi sabiqi ilmihi, da iliminsa da ya gabata. Me ake nufi? Halitta da ka gani babu abin da suke aikata sai abin da dama Allah ya sani. Duk abin da ga halittu sun aikata wani abu ne da Allah ya san za su aikata tun kafin ya wato ainihin halicce su. Wannan kuma malam yana yi wa 'yan ƙadariya raddi ne. Alƙadariyatul gulatu allazina yaquluna inna Allaha la ya'lamu al-ashya'a illa ba'da wuqu'iha. Sai Allah bai san komai ba sai abin ya faru. Yanzu duk da muka taho nan, wai Allah bai san inda za mu ba sai da muka zo masallaci su ce okay, ashe zuwa za su yi karatu. A ja hauka. To ai ina jin in akwai 'yan ƙadariya yanzu, technology ma ya ƙaryata su. In dai kamfanin waya za su san inda ka je da menene, ballantana kana zaune a wani wajen, wallahi wani lokacin za a ga wayarka ko Google ko abu sun ma alert cewa baka taɓa zuwa nan gurin ba. Sai ya gama kamfanin MTN har wani alert suke turo ma su ce in dai ka ƙarar da 200 MB na data a nan, za a baka bonus na wani 200 MB ɗin saboda baka taɓa zuwa gurin ba. Wannan fa mutane ne fa suke. To mu ci gaba. A ya sunansa, ina muke ne? Ya alamu kha'inat, yawwa, raddi ne ga wa'annan ku. Allah maɗaukakin sarki yake cewa alimul ghaibi wash shahada, masanin abin da ya ɓuya ne da wanda ya fito wato ainihin sarari. To malam ya ce wa nafizuna, su ɗin fa zartarwa suke lima khalaqahum lahu, ga abin da aka halicce su dan shi, min khairin wa sharrin, na alkhairi da na sharri. Me ake nufi? Kaga duk rayuwar da 'yan adam suke yi, eh? Duk rayuwar da 'yan adam suke kawai kaman sun zo ne suna zartar da abin da Allah ya tsara za su aikata tun kan ya halicce su. Ana ku ganewa? Yawwa, kawai zartarwa mu muke yi. Allah ya ce wa ma tasha'una illa ayyasha Allah, ba ma iya yin abin da muke so sai abin da Allah ya so ya tsara zai faru. Ana ganewa? To wannan kuma Yana nuna ne ga wace martaba? Ta uku, almashi'a, almashi'atu wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Shine wa nafidhuna lima khalaqahum lahu min khairin wa sharrin. A wannan kuma martabar ta uku, wadda ita ce ta mashi'a, daga cikin abin da yake dalili a kanta shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, zuwa ƙarshen hadisin. Kun san hadisin, sananne ne a wajen ku. Mu ci gaba. Yawwa, malam ya ce min khairin wa sharrin, na alkhairi da na sharri kowanne ma. La yamlikuna li anfusihim min at-ta'ati naf'an. La yamlikuna, ba sa iya mallakawa wa li anfusihim, ga kawunansu, min at-ta'ati, na daga da'a ga Allah, naf'an, wani abu da zai amfane su. Bi ma'ana, bayi ba sa iya sa kansu su yi wa Allah da'a. Wala yajiduna ila Sarfil ma'siyati anha daf'an. Wala yajiduna, kuma ba su da wani abu, ila Sarfil ma'siyati, da zai iya hana su saɓa wa Allah, ila Sarfil ma'siyati anha daf'an, ba wani abu da suke da shi da zai iya tankaɗe musu saɓa wa Allah. Me wannan magana take nufi? Bayi ba sa iya sa kansu su yi wa Allah ɗa'a idan Allah bai ƙaddara musu ya so su yi masa ɗa'a. Bayi ba sa iya hana kansu saɓa wa Allah idan Allah bai ƙaddara musu ya so kada su saɓa masa. Abin da ake so a ce ma, wanda aka rubuta mar sai ya yi zina, sai fa ya yi zina. Wai ko ba a ganewa ne? Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan wani abun cutarwa ya same ka, akwai abun cutarwar da ya kai saɓawa Allah? To fala kashifa lahu illa huwa, ba wanda zai iya yaye maka sai Allah. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Idan ya nufe ka da alkhairi, ba wanda ya isa ya kawar ma da falalar Allah. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an, in Allah ya nufi wato ainihin mutu mutane da wani abu mummuna, fala maraddala, to babu wani abu da zai iya kawar da wannan abu. A hadisin da muka ambata a baya na Abdullahi dan Abbas yana ƙara tabbatar da wannan hadisin, wa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in. An gane, yana tabbatar da wannan. To yanzu idan ka kalli wannan abu, in Allah ya rubuta ma saba masa, ba wani da ya isa ya canja ma, dole ka saba masa. To yanzu ya za? Sai Allah kuma ya baka iko, to kai istighfari, ka tuba zuwa ga Allah. Na'am, yawwa, saboda dole ka aikata, dole ka aikata. In ka aikata, to ka tuba zuwa ga Allah. Kaga hikima, kaga adalcin Allah ko? Wani zai iya cewa to ya rubuta ma sai kayi, kuma a ƙona ka, an ce ka tuba ya kai istighfari, ba kai ba. Eh, shi ma kuma istighfarin, ƙwarai kuwa, shi ma istighfarin sai an rubuta ma. To kaga sai ka ƙara komawa wancan hadisin na Sayyidina Umar da ya ce an tambayi manzon Allah, ya ce an shafi gadon bayan Annabi Adam, wanda aka rubuta shi ɗan wuta ne, haka zai saba wa Allah har kuma ya je Allah ya shigar da shi wuta saboda wannan aikin da ya na wuta. Ina so in na je ƙarshe akwai maganar da nake so in faɗa akan wannan maganar ƙaddara ɗin. An gane? Mu ci gaba. La yamlikuna, duk mun karanta, wala yajiduna, mun karanta wannan. Khalaqal khalqa, Bi mashi'atihi. Wannan wace martaba ce? Ta huɗu, ta ƙarshe ko? Khalaqal khalqa, ya halicci halittu, bi mashi'atihi, da yardarsa da sansa, min ghairi hajatin, ba tare da wata buƙata ba, kanat bihi, da take tattare da shi. Me ake nufi? Allah ya halicci halittu bi mashi'atihi, ai bi iradatihi, da nufinsa alkauniya, al'iradatul kauniya, da nufinsa cewa shi ya nufata haka zai yi halitta wadda ya zartar da ita. Allah ya ce, ƙulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Shi ya halicci komai, subhanahu wa ta'ala, shi ya halicci komai an ghairi hajatin kanat bihi, ba dan wata buƙata da take tattare da shi ba. Yanzu idan aka tashi a gidanka, ko in ka tashi kai da kanka kai girki, ka yi girkin ne ba don wata buƙata da take tattare da kai ba? Don wata buƙata ce da take tattare da kai, ita ce yunwa. Yawwa, sai ka tashi. To shi Allah babu irin wannan cikin dalilin da ya sa wato ainihin ya halitta. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku ba ya ku mutane, ku sani ku ne kuke buƙatar Allah fa. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah kuwa alganiyu ne, mawadaci. Sai ce alhamid, wanda ake yawan gode masa. Bi ma'ana wadatar tasa yana rabawa, sai kuma wanda ya raba su gode masa. Kuma antumul fuqara, ku ne fakirai, ku zo ku nema a wajen alganiyu. In ya ba ku kuma shine alhamidu, ku gode masa. Wato a wajen Ahlus sunna ba kawai aka fara jin ɗanɗanon Ƙur'ani. Wallahi. Malam Ja'far na tuna, Allah ya saka masa da alkhairi. A wani waje Allah ya ce, wa rabbuka laghaniyyu dhur rahma. Wa rabbuka, kuma Ubangijinka shine alganiyu, mawadaci, dhur rahma, wanda yake ma'abocin jinƙai. Iya sha yuzhibukum wa ya'ti bi, iya sha yuzhibukum, in ya ga dama sai ya tafi da ku, ya ƙarar da ku, wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya maye gurbin ku da abin da ya ga dama, kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharina, kamar yadda ya fitar da ku daga tsatsan wasu mutanen daban, kuma da ba ku ba ne ai. In ya ga dama zai gama da ku ya kawo wasu. Wannan yana nuna mana Allah yana wato ainihin Allah baya da buƙata a wajen wato ainihin mutane. Wannan abin da yake ƙara fito da wannan fili shine hadisin Abu Zar, wanda Imam Muslim ya ruwaya ta hanyar Abu Zar daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Allah yana cewa, ya ibadi innakum lan tablughu darri fatadurruni wa lan tablughu naf'i. Hadisi ne sananne a wajen ku. Ba za ku iya cutar da ni ba, balle ku cutar da ni. Kun ga in kun tuna sunan Allah Almani'u da muka karanta a baya ko, wa huwa almani, ba za ku iya cutar da ni ba. Sannan kuma walan tablughu naf'i, ba za ku iya amfanar da ni ba, shine wato ainihin min ghairi hajatin kanat bihi, ba bukatan me yake ba ya halicce mu. Yawwa. To wannan babun in kun lura mun yi bayani cewa ƙaddara tana da martaba martaba guda huɗu ko? Kuma a cikin maganganun malam duk mun fitar da maratib ɗin guda huɗu. Martaba ta farko muka ce al'ilmu, mun yi bayanin me al'ilmu. Allah ya san komai, abin da ya kasance da wanda zai kasance da wanda bai kasance ba da wanda ba zai kasance ba da zai kasance ya zai kasance, a dunkule da filla-filla. Eh, ya qad ahata bi kulli shay'in ilma. Mun yi wannan maganar a baya. Sannan akwai martaba ta biyu, martabar alkitaba. Ana tare da ni? Ya rubuce, Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, ko fi imamin mubin idan ka yi idgami ko.
Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wannan martabar mashi'a kenan. Kaga iza arada shay'an, in yayi rufin wani abu, in ya so wani abu kenan. Martaba ta uku ta almashi'a. Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Da Allah ya so ya ga dama, sai ya tara mutane baki ɗayansu akan wato ainihin shari'a baki ɗayansu, amma kuma sai bai so ba. Haka akwai martaba ta huɗu, shine alkhalqu, wanda Allah yake cewa zalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, shine mahaliccin komai, ku bauta masa. Qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwal wahidul qahhar. Duk wa'annan martabobi mun wato ainihin tattauna da ku. To, a nan nake so in faɗa abin da nake so in faɗa. Akwai a ɗaya daga cikin malamai ya ce ita maganar ƙaddara magana ce ta ka shiga da imani ka fita da imani. Ba wani da zai iya ma bayani a kanta dalla-dalla, babu ruwanka. Ka shiga da imani, ka fita da imani. An gane? Duk wanda ya miƙe ƙafa a cikin mas'ala ta ƙaddara zai ɓata. Kawai ga abin da ya tabbata ƙur'ani da hadisi, kawai shi kenan, shi za ka tabbatar. Haka manzon Allah ya koyar dangane da ƙaddara. Saboda haka babu ruwanmu da kalace-kalace. Wannan a taƙaice kenan. Mun gane? To, ina ganin ya kamata mu je hutu mu sallah ko? To, abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.